أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a kowace rana ta Alhamis, a ranar Talata, dare na Laraba, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau muna 23 ga wata na 12 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 11 ko ga wata na 7, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Yau shi ne darasi na bakwai. Darasi na bakwai, kuma muna cikin babi na biyu, babu tauba. Kan hadisi na 22 za mu tashi. Yace an Abi Nujaid, an karɓo daga Abi Nujaid. Mala ya ce bidan min nun, idan an kai ma nunun damma, wa fatahil jimi, kuma an kai ma jimun fataha. Sunansa Imran bin Husayn, Imran dan Husayn al-Khuzai, yana cikin kabila ta Khuza'a. Radiyallahu anhuma, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Yace anna imra'atan, wata mace, min Juhaina, daga cikin kabila ta Juhaina, atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya hubla min az-zina, tana ɗauke da ciki na zina. Ta yi zina har ta samu ciki, da cikinta ta zo wurin Annabi. Faƙalat, tace, ya Rasulallah, ya kai annabin Allah, asabtu haddan, na cancanci a yi mini haddi. Allahu akbar. Tace asabtu haddan, na cancanci a yi mini haddi na laihin da na aikata. Don haka fa aqimhu alayya, tace ya annabin Allah, a tsayar da wannan haddi gare ni, a tsayar mini haddi. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya kirayi waliyinta. Annabi ya bincika wannan yawa ce, ‘yar gidan suwa ne? Sai an ce ai ɗiyar suwa ne ce, ‘yar gidan suwa ne ce. Sai Annabi ya ce a kirayo mai waliyinta, kama a ce ma'aifinta, ko wa ko ƙane ko ƙanan ma'aifi, duka dai. Annabi ya ce a kira mai wannan waliyin nata. Da aka kirawo shi, faƙala, sai Annabi ya ce mishi, a hasin ilaiha. Annabi ya ce ka kyautata ma, ka kyautata, ka yi kyautata zuwa ga wannan baiwar Allah, ma'ana ka ba ta kulawa ta musamman. Wannan baiwar Allah ka ba ta kulawa ta musamman. Fa idza wada'at, idan ta aihu, idan ta aihu, in ji Annabi, Annabi ya ce fa'atini, sai ka zo min ka faɗa min cewa ta aihu. Fa fa'ala, sai wannan bawa Allah ko ya aikata haka.
Ya kula da wannan baiwar Allah sai da ta aihu. Tana aihuwa sai ya zo wurin manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi. Fa fa'ala, ya aikata duk wannan abu da Annabi ya mai umarni. Ya ce ma Annabi, wance gata ta aihu, gata mun zo da ita. Fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni da ita wannan baiwar Allah. Fa shuddat alaiha siyabuha, sai an ka daure ta da tufafinta. Ku lura da kyau, wannan baiwar Allah ta cancanta a mata haddi ne, kuma gashi za a tsayin mata haddi kamar da yadda ta nema, kamar yadda shari'a ta karantar. To yanzu tufafinta, sai Annabi ya ce a daure ta da tufafinta, kamar yadda ke za a dan mace jikinta, a dan tattanke wadda ba ta samu abin nan ta motsa. Saboda an ka bar tuwayi haka, kamar irin ce tuwayi mai irin na mata haka bukut, kaga an ka jeho duci ba zai kai gare ta ba, ko ta iya ta abin nan motsi. Amma aka daure ta, to kaga wannan na ba da dama ta mutu cikin sauƙi, ba tare da an ta abin da an ɗibi lokaci ba. Yadda mun dai gane ma'anar. Shi yasa Annabi ya ce ku daure abin nan, ku daure ta da tufafinta. Fa shuddat alaiha siyabuha, sai an ka daure ta da wannan tufafin nata. Summa amara biha, sai Annabi ya umarni da ita wannan mace, farujumat, an ka ta jifa ta sai da ta mutu. To yanzu gashi ta mutu. Fa salla alaiha, sai Annabi ya salla akanta. Allahu akbar. Gashi an tsayar da haddi akanta, ta mutu, sai Annabi ya mata sallah. To lokacin da Annabi zai ba da sallah, fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce ma Annabi, tusalli alaiha, ya Annabi Allah, zaka yi sallah akanta, wa qad zanat, kuma alhali ta yi zina? Wadda ta yi zina Annabi za ka yi ma sallah? A gani shi fahimta Umar kenan ba za a yi mata sallah ba. Shi ko karantarwa Annabi, idan aka tsaye ma mutum haddi ana mai sallah. Idan mutum ya abin da za a tsaye mai haddi, an ka tsaye mai haddi, sai a mai sallah. Yalla mafahimta. Tunda ba kahiri na ba. Ina kamar mushrika ce ta bar addinin musulunci, ta yi ridda, to wannan kaga babu ba sai a cikin jerin musulmi. Amma zina ce ta yi, kuma gashi har ta tabbatar da cewa haddi ya cancanta a kanta. To sai Annabi ya sallah a kanta, ya mata sallah. Faƙala, Annabi ya ce ma Umar, laqad tabat, wannan baiwar Allah haƙiƙa tabat, ta yi tuba, taubatan, tuban da law qusimat, da za a karkasa wannan tuban nata, baina 70, tsakanin mutum 70, min ahlil Madina, daga cikin mutanen Madina, a kasa tuban nata gida 70, kowane mutum a bashi kaso guda. Annabi ya ce lawasi athum, da ya ishe su. Yalla mun fahimta, wannan tuban nata, Annabi ya ce da za a kasa shi ɗaya ɗaya har 70, a karkasa shi ga mutanen Madina, ya ishe su. Saboda tuba ne wanda babu kamar shi. Saboda duk tuban da mutum zai miƙar da rayuwarsa a kashe shi domin ya samu yarda Allah, babu kamar wannan tuba. Yalla mun fahimta. To shi ne Annabi ya ce da za a karkata shi gida 70, a ba mutum 70 daga cikin mutanen Madina, ya ishe su. Sai Annabi na tambayar Umar, Annabi ya ce, wa hal wajadta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi? Shi Umar, ka taba samun tuba wanda ya wannan, wanda gashi ta bayar da ranta, ta miƙar da ranta domin Allah? Yalla mun fahimci abin da Annabi yake nufi. Iya bincike, ka taba samun irin wannan tuba? Annabi na tambayar Umar, kana da wani tuba wanda yake sama wannan, wanda mutum zai bayar da ransa domin Allah? Ita horawar ta sarwa ta bayar da ita ne domin Allah, domin Allah shi yarda da ita.
Diba zina ce ta yi, ta yarda a tsayan mata haddi domin ta samu mai yarda Ubangiji. To shine annabi ya ce kana iya samun irin wannan tuba. To kun ga wannan hadisi za mu samu fiqhu da yawa daga cikinsa. Daga cikin abin da za mu fahimta cikin hadisin, kaga wala taziru waziratun wizra ukhra. Shari'a ta musulunci ba ta yarda ba a ce har ita har abin da ta aihu a kashi, saboda shi bai da laihi, bai da laihi ga Allah. Yalla mun fahimta, duk wanda an samu bisa wannan hayya, in ka ce ka aibanta shi ka zarge shi, mi Allah ya shi. Yanda ka samu kanka duniya haka ya samu kai ne duniya. Yanda Allah ya halice ka shi ma Allah ya halice shi. Shi yasa ba a ce shi ma a jehe shi ba. Ka gani? To shine annabi ya ce ba ka samu tuba kamar wannan. Kuma daga cikin fiqhin da za mu samu, yana karantar da mu ashe bawa duk abin da kake aikatawa kai tuba ga Allah, tuba mai kyau. Ka gaggauta tuba ga Allah, ko da za ka rasa rayuwarka, inda Allah ya karɓi tubanka ka dace. Na'am. Hadisi na gaba ya ce an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kala, annabi ya ce law anna libni adama, da a ce dan adam yana da mil uwadin cike da kware, malan duka dukiya ce, yana da dukiya cike da kware. Mun san kware kamar wani rafi, a ce ga wani rafi cike da dukiya na ɗan adam ne, kaga ya kamata a ce ai sun isa ko wadi ho guda duk dukiya ce a ciki. Ya ce dukiya doka yana cike da zinariya, bai shi mutum rayuwa ba. To annabi ya ce da a ce ɗan adam yana da wadi, yana da rafi cike da dukiya. In baka san wadi ba, bari mu muku misali da gada gata. Lokacin da ba daidaita gada aka gyara ta ba, ai mun ga katar rami na ta ko. To a ce tun daga nan bakin gada har ƙarshe an cika ramin da zinariya, da Allah bai shekara rayuwa ba. Eh? To wadin da ake nuhi siffanta shi ya kasa misalin da ne muku ya kasa shi gida 10. Duk zinariya ce a ce duk taka ce. To annabi ya ce ɗan adam barka shi halin ɗan adam. Da a ce yana da wannan wadi cike da zinariya, cike da dukiya. Annabi ya ce la habba, da zai so anna lahu ilaihi mithlahu, a ce yana da wani iri ne. Ya shiga bai isa ba. Zidini a ƙara mai dai. To da a kaddara a ƙara mai, sai ya ce kuma zidini a ƙaro. Annabi ya ce kai, wala yamlahu aina ibn adam, idon ɗan adam ba abin da yake cike idon ɗan adam illa turaba, in banda ƙasa. Ɗan adam in ba mutuwa yayi ba, ɗai guri ya ƙare. Amma wallahi matukan mutum yana raye ko? Shi yasa duk tsohon mutum ku bar gani ne yana da guri. Allah duk yanda mutum ya tsoho shi na da guri. Shi yasa annabi da ta siffanta mana ɗan adam, sai annabi ya yi wani ɗan ron ɗan zero haka, kuma sai wani zero ciki, sai kuma ya wata kibiya har ta ya tawashi. Ya ce wannan zero gashi na farko, ya ce ajalin ɗan adam ne. Wannan na tsakiyar nan ɗan adam ne, kaga ajali ne yana mi, yana kewaye da shi. Annabi ya ce wannan zane da kun ga ya hita ya nisa, gure shi ne, ba inda yake, amma guri ne har ya kai can. Kenan ɗan adam sai ya mutu da guri, sai ya mutu da guri. A gani? To shine annabi ya ce da a ce yana da rafi cike da dukiya, sai ya kaunaci ina ma a ce yana da wani irin shi. Annabi ce ba abin da yake cika idon ɗan adam, wani wuri ce ba abin da ke cika bakin ɗan adam in ban da ƙasa ta kabari. Sai ya samu kai ne cikin kabari ne kawai zai sallamawa, ya sa an ƙare. Wa yatubu Allahu ala man taba.
Allah yana karɓar tuban duk wanda ya tuba gare shi. Duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, Allah na karɓar tubansa. Kuma duk laihinka idan ka yi tawbatan nasuhan, Allah na karɓar tubanka. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce, yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala ila rajulaini. Allah yana yin dariya ini na alƙiyama, Allah yana yin dariya zuwa ga wasu mutum biyu. Annabi ya ce, ya qatulu ahaduhum al-akhara, su waɗanga mutum biyu fa da Allah yake dariya a kansu, guda shi ya kashe guda, guda shi ya kashe guda. Allah yana yin dariya zuwa ga wannan mutane. Annabi ya ce kuma yadkhulanil jannata, kuma duka cikin aljanna. Abin mamaki, can mun ga alqatil wal maqtul fin nari, ko haka ba? Da wanda ya kashe da wanda an kashe duk suna cikin wuta. To amma kuma yanzu gashi da alqatil da wal maqtul kuma fil janna, wanda an kashe da wanda ya kashe kuma ga cikin aljanna. Za mu ga menene dalili. Annabi ya ce yuqatilu hadha fi sabilillah, shi wancan da aka kashe ya taho ne yana yi yaƙi a cikin hanyar Allah, fa yuqtalu, sai aka kashe shi. Ya taho ne yana yaƙi, an tafi jihadi, sai wanga da shike aljanna tare da shi sai ya kashe shi can duniya. To lokacin da kashe shi kahiri ne, an to gwagwarmaya ne za a jihadi, ga musulmi ga mushrikai. Sai shi wancan kahiri ya ci nasara, wannan musulmi ya kashe shi. Kaga shi yanzu wannan musulmi da an kashe miyan matsayin shi shahidi, ko ba haka ba? An kashe shi shahidi. To shi ko wanga da ya kashe shi, summa yatubu Allahu alal qatili, sai ya tuba shi wanga wanda ya kashe wancan, sai ya tuba, kuma Allah karɓi tuba ne. Shi ma yanzu kaga gashi ya zan musulmi, ko ba haka ba? Fa yuslima, kaga ya musulunta, ya zan musulmi. Ana nan kuma an hita wajen wani jihadi, fa yustashhadu, sai ya shahada can, sai ya shahada. Ga su cikin aljanna. Ka san wanga da an ka kashe iya ganin ya ce ko mi kake ne ko kana kai haka? Ka gani, dole ka tambaye shi kana ka ko mina na da ya Allah shi dare akan wannan abin, akan wannan tattaunawar su. To kun ga nan hadisi ya karantar da cewa Allah yana dariya. To wace irin dariya? Ba ta da misali, ba a siffanta ta. Dariya war ta dace da shi, yanda Allah ya ce yana da hannu, hannu yanda dace da shi, yana tafiya, yana kaza, komai yanda dace da shi. Ba ka iya siffantawa, ba ka iya siffanta tahiyya Allah, ba ka iya siffanta hannun Allah, ba ka iya siffanta tahiyya abin nan cina Allah. Yanda Allah ya siffanta kai ne, ka bar shi haka nan, kamar da ya ce ya daidaita akan al'arshi, ya yadda daidaita babu wanda sani, ka bar shi haka nan ya daidaita. In ka zurfafa na cewa ga yanda shike wannan, kamar ka kada kanka cikin hadari. Haka ma nan da Allah, annabi ya ce Allah yana dariya, kar ka siffanta, kai dai ka bar shi Allah yana dariya. Ya dariya Ubangiji take ba ka sani ba. Allah sa mu gane. Na'am. Ya wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wannan kuma hadisi shine ƙarshen wannan babi, babu tauba ko? Sai babi na uku a cikin wannan littafi, babu sabari. Babi na hankuri, mai karantar da mu yin hankuri da falala hankuri. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai masu imani. Allah ya ce isbiru, ku yi hankuri cikin ibada ga Allah, ku yi hankuri. Bayan ku yi hankuri, wasabiru, kuma ku riƙa hankurtar da junanku. Yalla mun fahimta. Tahiyya ta musulmi dole sai ai tayi ana ƙarfafa juna, ana hankurtar da juna. Abinda ka sani ne na sani, ibada ana yi ne domin Allah, amma sai kuma mun hankurtar da junanmu. To shine wasabiru, ku riƙa hankurtar da junanku. Allah ya ce kuma warabidu, kullun ku zan cikin dako, cikin shiri, kullun ku zan kuna shiri. Arribat yana ɗauka Ka yi sallar magariba, ka tsaya ka shirya isha'i, ribatu ne. Shirin abin nan, sallah bayan sallah. Duk in ka yi sallah ka shirye wata, ka yi subahin, ka yi shirin mi azhar tana tahi. Duk inda kake, ba sai cikin masallaci ba, kana can kana kula da lokacin azhar. Duk ana kira wannan ribat. Ka yi azhar, kana jiran la'asar, kana ankare akan lokacin la'asar. Duk ana kiran wannan ribat. Kuma ribat yana daga cikin ribat kamar hokon iyaka, kamar yin sojawan mu da sarwa wanda suke sa da tuni suna can bakin iyaka, duk ana kira wannan ribat. Kun fahimta ko? To kuma musulmi kullum su zan cikin shiri dangane ta addinin su, duk wannan ana kira shi ribat. Allah sa mu gane. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce, wala nabluwannakum, wallahi sai da Allah ya rantse. Allah ya ce wallahi lanabluwannakum, za mu jarabe ku bi shay'in, da wani abu. Kaga duk jaraba da Allah yake muna shay'in ne, dan wani abu ne. Saboda cikin komi inda Allah yana kai makula cikin jaraba, to da kuma an samu matsala. Ba haka Allah ya ce ba, hatta ɓangaren dukiya, iyas'alkumuha tuhfikum wa fatabkhalu wa yukhriju adghanakum. In Allah ya ci gaba da tambayar dukiyarku, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, wa yuhfiku, kaga sai a kai ƙarshen ku. Amma wa yukhriju adghanakum, abin da kun ka koye sai shi fara hitowa. To haka ne in an matsa jarabawa mutum, to ƙarshen ta sai ya koka. Shi yasa shay'in na wani abu ɗan jaraba kaɗan ne Allah ke mana, gwargwadon imani, gwargwadon jaraba. To shi Allah ya ce wallahi za mu jarabe ku da wani abu min al-khawfi, na tsoro. Tsoro ko cikin ƙasa, ko cikin gidanka, ko cikin rayuwarka kai ɗai, ko a jarabi ƙasa gaba ɗaya tana cikin halin tsoro, babu aminci, ba ka iya kwana da hili, ba ka iya yawo da dare, babu zirganiya mai yawa. Duka wannan jarabawa ce wadda Allah yake jaraba mutane da tsoro, babu aminci. In ma cikin gidanka na kai dai ana Allah shi na iya jaraba ka, ga ka da gidanka amma kuma babu aminci, ko karan kanka rayuwarka Allah ya jarabe ka da tsoro. To Allah ce za mu jarabe ku da wannan, da wani abu na tsoro. Allah ce wal ju'i, har yau da wani abu na yuwa, za a jarabe ku da yuwa, ko ya zan shekara ta zo da rashin abinci, ko ma ga abinci amma ba a baka natsuwar ka tsaya ka ci abincin ba, yiwa ta damuwarka. Kun sa akwai irin wannan, wasu abubuwa ke shagartar da kai, baka da ma lokacin tsaya ka ci abinci da kyau, sai dai ka dan jijjewa dan dai ka dan kalmai rayuwa, amma ka tsaya ka ci abinci wannan sai shi wuya. To Allah na iya jaraba ƙasa da rashin abinci, ko kuma ɗaiɗaikun mutane Allah ya jarabe su da irin wannan yuwa, yuwa ta shiga al'umma. Da aka ce yuwa, ko da ga dukiya ga abinci, Allah na iya jaraba mutane da rashin tsayawa a natsu a ci abinci, yuwa ta ta'addabi mutane, ko Allah shi jarabe mutane da rashin abincin ma gaba ɗaya. To duka wannan ana kiran shi bi shay'in min al-ju'i kenan. Wa naqsin min al-amwali, haka Allah ya ce kuma za mu ta jaraba ko da tawaya, da abin nan tawaya ta wani ɓangare na dukiya, ba za a rasa duka ba, shi ma bi shay'in ne. Za a jarabe ku da tawaya ta wani ɓangare na dukiya, wani abu na rashi na dukiya. Da dukiyarka Allah na iya jaraba ka da gobara, Allah na iya jaraba ɗan hoshi su kai ma hari, Allah na iya jaraba a kasa samun cin riba cikin kasuwanci. Duka dai abin da ke tauye dukiya, Allah ce za mu jarabe ku da wannan. Allah ya ce wal anfus, haka ma da tawaya ta rayuwa. Kana tare da ma'aifinka a ce ai ya rasu, ma'aifiya ta rasu, ko kana tare da abokinka a ce ya rasu, ko kana tare da iyalinka a ce ta rasu. Haka a gani. Allah ya ce wa Bashir sabirin, Allah ya ce kai bushara ga masu hankuri, masu hankuri kai musu bushara. Kadiba duk wannan abuwa da Allah ya ce, abu afwan wa samarat, haka Allah zai jarabe mu da tawaya wani abu na amfanin gona. Kaga samarat, ɗiyan itace, Kana da jardin, sai kuma kana dibin ka tako itace, ka tako da abin nan mangoro da bino kaza kaza, sai a jarabe ka da rashi. Ga itace babu ɗiya, ga hatsi, ga zangare babu idanu. Duk Allah na iya jarabe ku tare da wannan. Allah ya ce wa bashir sabirin, kai bushara ga masu hankuri. Kaga duk wannan abu da Allah ya ce zai jarabe mu, kuma dai ƙarshen aya Allah ya ce ai muna albishiri, ai muna albishiri. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce inna ma yuwaffa sabiruna, sani kawai su masu hankuri ana cike musu ajarahum, sakamakon su, ladarsu, bi ghairi hisabin, ba tare da lisayi ba. Ba wasu mutane wanda aya ta to karara tace za a cike musu sakamakon su ba tare da lisahi ba kan masu hankuri. Hankuri shine ya kai Allah ya cike ma ladarka, ya tabaka, ya tabaka, ba lisahi, tabaka ne ake yi saboda hankuri. Allah sai ya mu cikin masu hankuri. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce wala man sabara, da dukkan wanda ya hankuri da abin da Allah ke jaraba tai, wa ghafara, kuma ya yahe daga abubuwan da ake mai na ba daidai ba. Kai, Allah ya ce inna zalika, kaga wannan yin hankuri da kuma yahewa idan aka maka ba daidai ba, Allah ya ce lamin azmil umur, yana da cikin mayya mayya al'amuran da suke da buƙata ɗaura azma. Ai mun sa azma, ka ɗaura shiri. In ka ce kana son ka zan cikin masu hankuri, ka zan cikin masu yafiya, dole sai ka ɗaura mi? Sai ka ɗaura ɗamara, sai ka ɗaura shiri, saboda ba ga baki na ba. Mun fahimta ko? Yana daga cikin mayya al'amuran da sai an ɗaura shiri a kansu, sai ka ɗaura niyya, shine lamin azmil umur. Wata fassara kuma lamin azmil umur, wannan na daga cikin mayya al'amuran da ke kan mutuwa aljanna. Mun gane ko? Duka ma'ana ce mutawatira. In ka ɗauka lamin azmil umur, suna cikin mayya al'amuran da sai an yi shiri a kansu. Kuma min azmil umur yana da cikin mayya al'amuran da ke kai bayu aljanna. Allah ya sa mu sifanta da wannan. Wa qala ta'ala, har wa Allah ya ce ista'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah. In ka tashi kana buƙatar taimakon Ubangiji, kana son Allah ya agiza maka, to sai ayan nan tana karantar da mu ita wasili da hankurin da kake yi, hankuri da kake kana ibada ga Allah. To ba nan an karantar da mu min azamil umur ba, to ista'inu bihi, nemi taimakon Allah da shi. Mun fahimta ko? Ma'ana ta farko kenan. Kuma har ma'ana ta biyu, ista'inu bi sabri, in kana son ka zan cikin masu hankuri sai ka nemi taimakon Allah, sai ka nemi taimakon Allah na Allah ya sanya ka cikin masu hankuri, sai ka riƙa neman taimakon Ubangiji. Kai karan kanka, dubarar kanka ba ta hishe ka, ba ta sanya ka zan cikin masu hankuri, sai ka riƙa neman taimakon Allah ko da yaushe, na Allah ya sanya ka cikin mi, cikin masu hankuri. Wassalat, har kuma ku riƙa neman taimakon Allah wajen tsayar da sallah. In kana son ka zan cikin wal muqimina sala, to shi ma ka riƙa neman taimakon Allah. Har kuma ma'ana ta bi ta farko da muka muku bayani, har kamar an ce ista'inu bis sala, in ka tashi neman taimakon Allah, ita wasili da sallah, nemi Allah ya taimaka ma ta saboda sallah da kake yi. Kamar kina ana nun ita wasili da sallan nan, ka ce ya Allah, dan sallah, dan khams salatu da nake yi, Allah ina so ka biya min buƙata kaza. Saboda ana tawassuli da aiki, ai mun gani cikin babi na farko. Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah na tare da masu hankuri. Duk wanda an ce Allah na tare da shi, ai ya dace. Don kana son ka zan ya zan Allah na tare da kai, ka kasance cikin masu hankuri, ka kasance cikin masu tsayar da sallah. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu jarabe ku, hatta na alamal mujahidina, har sai mun gano wanda suke almujahidin, masu ƙoƙari. To nan da Allah ya ce hatta na alama, wani irin ilmi? Ilmu zuhur, ma'ana sai Allah ya bayyana ma al'umma, dan shi Allah ya sani. Hatta na alamal mujahidi, ma'ana sai Allah ya bayyana ma mutane ga almujahidi ne, ga masu ƙoƙari.
Ga masu ƙoƙari cikin hanyar Allah. Minkum, daga cikin ku, wasabirina, kuma sai Allah ya bayyana mu al'umma ga masu hankuri. To ga matsala inda take, wa nabluwa akhbarakum, kuma sai mun jarabi labarukanku. Kun san duk Allah ya kawo jarabawa cikin al'umma, to ba wai jarabawa ita adda matsala ba. Kun san yadda matsala take? To wajen binciken, wajen labarukan da ake ta yi, da wani abu ya faru cikin al'umma, to kashe kunne ka ji magungunan da za ta watsuwa. Wani ma bai taɓa sanin ka ba, bai taɓa mu'amala da kai ba, amma kuma shi zai ba da labarin ka. Mun fahimta ko? Kaga ƙarya dole ya tashi ko ba haka ba? To shi ne Allah ce sai mun jarabi labarukan. Dan duk in Allah ya kawo jaraba cikin al'umma, to kashe kunne ka ji kuma abin da za ta faɗi. Shine wannan balo akhbarukum, labarukan sai mun tabibe su. Shi yasa duk in kaga jarabawa ta zo ma wani, ko ta zo ma wasu, ko ta zo ma kai karan kanka kana son ta jarabawa, ka zan mai kama baki. Saboda annabi ya ce ba a kutsa ma jaraba. Abubuwa guda biyu annabi ya ce in kaga ana bayanin su, abubuwa uku kai afwan, annabi ya ce in kaga ana bayanin su kame bakin ka in ba ka iya komi ba. In ka ji ana zance dangane da sahabbai, ba ka iya ba su kariya saboda ba ka da ilimi, ko ba haka ba, kame baki, kar ka shiga cikin masu sukas. In ka ji ana bayani akan tauraru, ai tauraro ne kaza, tauraro ne, ba ka iya hanawa, kame bakin ka ko ka tashi ka bar wuri. Haka annabi ya ce in ka ji ana bayanin kaddara, wani al'amari ya faru ga wani ko ga suwa na kaddara, kame bakinka. Dan da ka shiga cikin masu zantuka kuma zaka samu matsala. Dan wana balwa akhbarakum. Yalla mun fahimta. To Allah sa mu gane. Mala ya ce wal ayatu fil amri bis sabri, ayoyi masu yin umarni na cewa ayi hankuri, wa bayani fadlihi, da kuma bayani akan falalar shi hankuri. Mala ya ce kasiratu, suna da yawa, ma'rufatu, kuma sanannu ne, shi yasa ba malam sai ya ta kawo su ba cikin wannan babi. Kenan kowane ya binci alqur'ani zai ta ganin su ga sunan, falalan masu hankuri da kuma falalan hankurin shi kanshi. Allah sa mu gane. Amma ɓangaren hadisai, mala ya ce wa ana Abi Malik, an karbo daga baban Malik Al-Haris bin Asim, shine Haris dan Asim Al-Ash'ari, abin nan kabila ta su Abu Musa al-Ash'ari, yanki Yaman. Kala shi Abu Malik Al-Haris ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, at-tuhuru, tsarki, mun san tsarki, at-tuhuru, tsarki inji annabi, shatrul iman, rabin imani ne. Mun fahimta? Tsarki annabi ya ce rabin imani ne. To menene tsarki? Maluma sun tabbayanne da yawa, amma bari mu kawo bayani biyu wanda suna da ƙarfi cikin zantukan maluma. Wasu ce a tsohuru da annabi yake nuni arwalla, arwalla rabin imani ce. Saboda sun ce hadisin da annabi ya ce idan mutum ya kyautata arwalla, ka kyautata arwalla da kyau, da ka kyautata arwalla da kyau, da ka kare ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kenan kayi arwalla kuma kayi kalmar mi? Kalmar shahada. Annabi ce sai a buɗe maka kofofin aljanna guda takwas gaba ɗaya, sai a ce shiga kowace daga cikin su da kake so. Ka kenan imani ya cika, ga arwalla ga kuma kalmar shahada. Kenan ga tsarki na waje kuma ga tsarki, ga tsarkakewa ta ciki. To ma'ana ta biyu kuma wasu ce a sharadin da ake nuhi nan shine ka zan mutumin kirki, ka kare kanka daga aikata sabon Allah. Saboda abu biyu ne Allah ya bayani: wa ma atakum rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Ka hani kanka daga sabon Allah, sai ka riƙe mi abin da ake mami, aka ma umarni da masu bi ne. To shine ash-sha'r kenan. In ka kare kanka daga sabon Allah, to ka samu rabin imani, sarwan rabi. To shine ash-shataru at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi, faɗin alhamdulillahi ma'ana zikiri kenan. Yin zikiri.
Kana faɗa alhamdulillah, saboda cewa alhamdulillah zikiri ne daga cikin zikirorin Ubangiji. To faɗin wannan kalma tamla'ul mizan, tana cika ma'aunin bawa ini da alkiyama. Duk wanda yake yawaita faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, yana yawaita godiya ga Ubangiji, to ma'aunin shi zai cika ini na alkiyama. Wa subhanallahi walhamdulillah, to zai in ka ƙara kalma ta subhanallah bayan ga alhamdulillah, sai ka faɗi subhanallah, kaga kalmomi guda nawa? Guda biyu, subhanallah walhamdulillah. Wannan kalmomi guda biyu, in ji Annabi, tamla'ani, kowane daga cikin shi ma yana cika ma'auni. Kenan dukkaninsu suna cika mi? Suna cika ma'auni. Aw tamla'u ma bayna samawati wal ardi, ko annabi ya ce a'a, yana cika tsakanin sama da ƙasa. Kadiba da Allah, tazara da sama, abin nan da ƙasa zuwa sama. To idan kana faɗin subhanallahi walhamdulillah, wannan kalmomi kan lazimtu faɗa su ko da yaushe kana zikirin Ubangiji, to duk suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kenan lahinka iyaye yawan ya cika tun daga sama har ƙasa, to wannan kalmomi suna cike. Kenan ladar da za ka samu suna magance waɗancan zunubai na tsakaninka da Ubangiji. Ashe zikirin Allah ba abin da ya kamata mu sakaci da shi ba ne. Wallahi ta nan ne ake tsere mana da yawa, da wani ba ruwan shi da zikirin Ubangiji, musamman wanga lokaci da ake na salolin nan masu ɗauka hankali. Sai ga mutum ya bata awa 1, awa 2, kuma bai gaji ba da kalle-kalle, iya shiga cikin TikTok ko kan makallo kan makallo, yana cewa shi asallo ya shiga wani abu mai ban dariya, sai ga kuma daga na ayyukanci ne, sai ga kaki ajima ya ɓata lokacinsa kuma ya ɓata dukiyarsa da kallon shirme. To da zikirin Allah ne ka tayewa, Allah sa mu iya ko ɓangaren juya da sarwasu. Annabi ya ci gaba, ya ce was salatu nurun, sallah ita ko haske ce. To wani irin haske? Maluma sun ce sallah haske ne da mai yinta tun nan duniya za ta haskaka maka, za ta haskaka ma rayuwa. In kan mutu za ta haskaka maka kabari, kana tashi alkiyama kuma za ta haskaka maka. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannati, haske ne ya kaka cikin aljanna. To shine annabi ya ce haka ne sallah take, sallah haske ce. Wa sadaqatu burhanun, sadaqa, yin kyauta, yin sadaka hujja ce. Wani irin burhan? Ma'ana hujja ce ta wane yana da imani. Mun fahimta? Da wanda baya da imani, sadaka tana da wuya gare shi. Wani da ya ba da zakka to shikenan, tadawu'i kuma an kare, babu zancen tadawu'i. To har in kaga mutum na yin sadaka, yana ba da dukiya ta, yana sadaka da ita, kai burhanun, annabi ya ce hujja ce, hujja ce gare shi na yana da imani. Yalla mun fahimta. Annabi ya ci gaba ya ce was-sabru diya'un, shi ku hankuri diya'un, shi ma haske ne. Amma hunaka farqun bainan nur wa diya. Ya ce nur haske wanda baya da kuna, amma an ce ad-diya'u haske mai kuna. Saboda sun ka ce duk wanda an ka ce eh hankuri, to dama abin gana tilasta shi na ga, ko ba haka ba? Aba ne za ka yi, za ka ɗauki fansa, za ka yi gayya, sai a ce wani da Allah ya hankuri. Haka so ba ka so ba ka so sai ka aikata, ko ba haka ba? Amma tun da an ce ya hankuri, kaga akwai kuna, an dai hankurtar da ke ne ka yi hankuri. To shi yasa annabi ya siffanta hankuri da abdiya'u, saboda kuna yake da shi. Dan duk abin da an ce ma ya hankuri wane ya hankuri, to ba duk mutum iya ci wannan jaraba ba ta shi hankuri, wani sai ya ɗauko fansa. Shi yasa kadiba saboda mahimmancin hankuri da wannan ƙuna, ai ma ba daidai ba, sai an ce an ka hankurtar da kai. Annabi ya ce duk wanda an kai ma abu yana iya shi ɗauki fansa, sai ya hankurtar da rayuwarsa. Kun san wai abin da Allah zai biya ne da wannan hankuri da yi? Alkiyama annabi ya ce sai a kawo matan huwar ni'in, a ce cikin zaɓi da kake so, sai a ɗaura ma aure da ita. Eh, zaɓi da kake so, ga sunan jere, sai ka zaɓa saboda hankurin da ka yi. Ai maka kana iya karama, sai ka hankurta da rayuwarka, to ga sakamakonka.
In ka yi hankuri, ka ta yin irin wannan hankuri so 1000, mace nawa za a aura maka? Allah ya sa mu gane. Annabi ya ce wal qur'anu, shi ko alqur'ani hujjatul laka, hujja ne gare ka. Qur'ani hujja ne gare ka. Ma ma'ana hujja ne gare ka? Ma'ana ka karanta ka yi aiki da shi, hujja ne gare ka na shiga aljanna. Au alaika, ko kuma hujja akan ka, ka ki aiki da shi ya zan yankan hujja gare ka. Sanadiyyar rashin aikin da kai da shi, sanadiyyar rashin aikin da yayi da shi, sai ya shiga ina? Ya shiga wuta, Allah ya kare mu. To annabi ya ce kullun nasu ya gadu. To annabi ya ce dukkanin mutane wasu sammako suke yi. Yanzu ba gashi yau abin nan muna dare na Talata ba? To bar sahiyar Talata ta kama ka gani. Sahiyar ta yi, ta ga sammako ake yi. Shikenan duk an tashi, ko akwai wanda za a cewa su suwa ne kartan su awaye sahiya hawa, suwa ne su har yanzu akwai sarwa. Da inda sahiya ta duk sahiya sahiya ce, ko ba haka ba? Ka kullu nasu ya gado. Kullu nasu ya gado. Kowane mutane sammako suke yi. Ya gado, an tashi sammako ake yi. To yanzu ka kira ranar ta faɗu. A ce ya wannan iri, annabi ya ce, baba'i'un nafsahu. Baba'i'un nafsahu, akwai mai sayar da ranshi. Yashari nafsahu ibtigha'a mardatillah. Wa minan nasi mai yashari nafsahu ibtigha'a, kaga shine mai sayar da rayuwarsa. Shine baba'i'u nafsahu, yana sayar da rayuwarsa. To nan sayar da rayuwarsa da yake yi, ma'ana domin Allah ake nufi. Shi yasa annabi ya ce ba mu'tiquha, yana yanta rayuwarsa domin Allah. Ya bayar da rayuwarsa. Saboda me? Dukkanin mummune mai imani, ba haka Allah ya ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. To yanzu da kowane da ya tashi da sa'in dai mummuni ne mai imani, dama ya riga ya sayar da rayuwarsa ne da Ubangiji. Game da addinin Allah, duk yanda halin rayuwarsa zai kama, zai kasance kawai ya bayar da ita, dama ya sayar da ita ne ga Ubangiji. Shine fa bai'u nafsahu, ya sayar da rayuwarsa. Fa mu'tiquha, sai ya yanta ta, inji annabi. To akasi ne fa, au mubiquha, ko ka samu wanda shi ko zai halakar da rayuwarsa. Yanzu ba gashi da alfijir yake to ba, har zuwa faduwar ranar nan, ka har zuwa daren nan da muke, wani da za a nunna ma rubutun da anka rubuta mai takardun aikinsa, ya sayar da rayuwarsa, ya samu alkhairi. Wani fa da za a gwada ma aikin da ya aikata, ya halakar da rayuwarsa. Yasa Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ka gani. Sai hadisi na gaba. To nan kuma har yau mu fahimta, kun san kalmomin Larabci wani bi suna da matsala in ba a fahimce su ba. Da annabi ya ce na at-tuhuru, ko ba haka ba? Kaga ai an ka ce tuhuru ya zan mi, ya zan tsarki. Amma da za a ce tahuruha ya zan ruwan tsarki, ruwa wanda za a tsarki da su. Kamar an ce wudu'u ya zan mi, arwallar da kanta, ko ba haka ba? Amma an ce wadu'uha, ruwan arwalla. Yana in mutum ya ce at-tahuru shatarul imani, ruwan arwalla sun zai yanke, ruwan arwalla rabin imani ne. Sai dai tuhuru, tuhuru tsarkin ko arwallar, amma tahuru da fataha kaga ya zan ruwan tsarkin, kama wudu'u arwalla, wadu'u ruwan arwalla. Na'am. Yace an Abi Sa'idin, an karbo daga baban Sa'id, Sa'id bin Malik, Sa'id dan Malik. Afwan, Sa'ad bin Malik bin Sinan, Sa'ad dan Malik dan Sinan Al-Khudri radiyallahu anhu ma, shi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Yace anna nasan, wasu mutane, min al-ansari, daga cikin mutanen Madina, sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun roki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sa'alu, ba wai tambaya ba wannan, a'a, sun roki Annabi ya ba su wani abu. Sun tambaya Annabi, kaza muke so Annabi a taimaka muna. Da sun ka roki Annabi, fa a dahum, sai Annabi ya ba su. Har yanzu dai Thumma sa'aluhu, sun ka ƙara sun ka roƙi annabi, fa a'tahum, ya ba su. Ba su gushe ba suna ta roƙo hatta nafida ma indahu, har sai da abin da ke ga annabi ya ƙare ƙwaf, ya ƙare ƙwaf. Kun ga annabi ko wa iya akwai wanda ta baka sai komai ya ƙare ina. To shi annabi da kama ba sai da komai ya ƙare. Faqala lahum, sai annabi ya ce musu, hina anfaqa kulla shay'in biyadihi, lokacin da ya ciyar da ya taimaka ya ciyar da wannan dukkanin abin da ke da hannunsa, da annabi ya ciyar da dukkan abin da ke da hannunsa, ga abin da ya ce musu. Annabi ya ce musu, ma yakuni indi min khairin, ai baya kasancewa a wurina akwai wani abu na alkhairi wanda kuna da buƙata tai kuna so ku al'ummata, falan addakhirahu ankum, wallahi ban ɓoye shi akan ku, sai na hirka samu shi. Duk abin da annabi yake aje, in dai har sahabbai sun ka neme shi ko ku yan lura da suna so, to ya harkar da shi gare su. Ba abin da annabi yake boyewa saboda shi. Kuma za mu gani can gaba, annabi ya taho su da Abu Zar al-Ghifari, sai ga duci na Uhudu, sai annabi ya ce ma Abu Zar al-Ghifari, kaga wannan duci, da a ce ina da zinariya daidai wannan duci, wallahi ko da tamma guda ba za ta kwan gidana ba, duk zan ba bayon Allah, sai ho in kaga na bar wani abu saboda bashi, bashi, bashi ko na annabi ko kuma bashi na wani. Annabi ya aji da a biya mu wani bashi. Annabi ya ce face zan bayar da shi ne, in bayar da shi ne, in bayar da shi ne. Ai shi yasa na daga cikin wannan abu da ya faru, ya zan so Abu Zar al-Ghifari fatawarsu mazhabarsu ba a aje komi saboda gobe. Shi duk abin da ya samu yau yau shi karewa, ko tamma guda bai ajewa zuwa gobe. Kuma haka an ka buga, an ka buga, an ka bar shi. Abubakar yayyayi waga fatawa ta yi tsanani, ya ce shi hujja ta gare shi, da haka ba mai canza shi aka wannan ra'ayi. Zamanin Umar haka shina nan kai, zamanin Usman ne wannan fatawa har mutane suna ta aiki da ita. Yace eh hankuri wane, yanzu zaka koma can ƙauye, ka koma can inda babu mutane sosai, ka ta aiki da fatawarka kai dai, amma na mutane za su ta karɓa fatawarka. Yace to daidai. Ya koma ta can da ya mutu. Yani shi ga ya ce saboda Allah ya ce allazina yakunzuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhu bi azabin alim yawma yuhma alaiha fi nar jahannam fatukwa biha jibahum wa zunubu wa binna wa zuhuruhum wa junubuhum kai wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum takazzabu. Yace bai ajewa, saboda akwai ranar da yawma yuhma alaiha fi nar jahannama, za a narkar da wannan dukiya cikin wutar jahannama, fatukwa biha jibahuhum, ko sunan mutane duk za a tai musu lalla sai da kasa ana guga fer, wa junubuhu nan kuiba duk za a tauzuzarsu, wa zuhuruhum da bayuka. Yace da haka shi bai aje. Kuma sai Allah ce hadha ma kanastum li anfusikum, abin da kun taskance ne domin kanku. Sun ka ce mai ba shi ba ne aya take nufi, dai inda shari'a ba ta yarda aje ba ana zakka, ko ba haka ba? Inda shari'a ba ta yarda ba a aje kuɗi ana ba da zakka, zakka ba dukiya ta shekara ba, ka gani ashe hujja ta mai rauni ce. Kuma annabi sun ka ce mai annabi ya kasance yana saye abinci na shekara saboda iyali, saboda mabukata, a sai a aji. Ashe inda ba a tanada, annabi na tanada, sai a sai aji. Sun ta dai kamar dalilai ce, ashe dai hujja ta yake ga. Kuma an samu wanda sun kai aiki da fatawashi. Na sa mu gane. To sai annabi ya ci gaba ya ce musu, wa man yasta'fif, ko ba haka ba? Duk wanda ya nemi kamun kai, duk wanda ya nemi kamun kai, bai mayar da kanshi ba paspartu, ko ina yana iya mu'amala da kowa, yana iya tsabis titi a ta kowa ana ta shirme, Babu kamun kai. Annabi ya ce duk wanda ya nemi kamun kai, to wannan mutum yu'iffuhu Allah, Allah zai bashi kamun kai, zai samu kamun kai. Duk wanda ya nemi kamun kai sai Allah ya taimaka mishi. To kaga sai ka nemi wannan sai Allah ya baka. Amma ka mai da kanka ga kanan, wataƙila kana malami amma ka zama kamar cale-cale, ko ina ganin ka aka, ko ina wasa kake da kowa wasa kake yi, ka zauna ta da mashaya kaza, ka zauna kai dai ga kanan dai kamar ba almajiri ba. Ana son kamun kai. Duk wanda ya nemi kamun kai, to sai Allah ya bashi kamun kai. Annabi ya ce wa man yastaghni, kuma duk wanda ya nemi wadata, ya nemi wadata, ma'ana an ce neman wadata abin da Allah ya bashi ya sai bai aza ido bisa ga abin wasu, ɗan matsayin nan da Allah ya yi shi ya ishe shi, bai kwaɗan matsayin komai, bai kwaɗan duke kowa, ya samu dai kamun kai, ya samu wadatu, ya nemi wadatuwa. Duk wanda ya nemi wadatuwa, annabi ya ce yughnihi Allah, sai Allah ya wadatar da shi. Annabi ya ce, to ga muhallin shahid, annabi ya ce wa man yatasabbar, duk wanda ya nemi nan wanga ɓangare shi adda wuya. Shi hankuri dole sai ka ne wani stage ne zaka na musamman, sai ka koyi yin shi, sai ka iya shi. Ba abu ne wanda da baki a hudi ba, a'a, sai ka nemi yi ne, ka daura niyya. Inna zalika min azami al-umur kenan. Duk wanda ya nemi Allah ya bashi hankuri na ya ci gaba da bauta ga Ubangiji da daɗi da wuya da ciyo, haka da zai riƙe. To duk wanda ya nemi haka, annabi ya ce yusabbirhu Allah, sai Allah ya hankurtar da shi, sai ka samu hankuri. Allah ka arzikta mu da wannan ɗabi'o'i. Annabi ya ce ku sani, wa ma u'tiya ahadun ata'an, ba a yi kyauta ba, ko ba wani abu na kyauta wanda za a bayar da shi da wani ɗai daga cikin ku, khaira, wanda shine mafi alkhairi, wa ausa'a, wanda kuma shine mafi yalwa, min as-sabr, kamar hankuri. Ba wani abin kyauta wanda za a ba wani ɗaya daga cikin ku, inji annabi, wanda za a ba wani ɗaya daga cikin al'umma, wanda shike shine mafi alkhairi kuma mafi yalwa kamar hankuri. Wallahi in ga hankuri to an ƙare. Aljannar da kanta, kaga in Allah ya shigar da bayu aljanna, sai Allah ya ce wannan akan hankurin da kun kai ne. Mala'iku ma sun ka shigo, sun ka tarar da mutane cikin aljanna, salamun alaikum bima kaga sabartum, hankuri. To ashe ana son mu zama masu hankuri cikin bauta ga Allah, ana son mu yi hankuri wajen barin saƙon Ubangiji. Ita rayuwa ba a sakan mata ragama, dole sai ka iya hankurtar da rayuwarka. Idan ka sakan mata ragama kuma ana iya samun ka cikin ɓanna daban-daban. Allah ya kare mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Yace wa ana Abi Yahya, an karbo daga baban Yahya, Suhaib ibn Sinan, Suhaib dan Sinan radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min. Nan kamar abin da annabi yake nuyi, kai da Allah kai mamaki, abin ban mamaki, kai mamaki cikin al'amarin mummuni mai imani. Kenan shi al'amarin mummuni mai imani kamar abu ne wanda ake jawo mutane, kai zo zo kai mamaki da Allah kaza, kamar kaga wani abin burgewa, abin da ba taba gani ba, ya ɗauki hankali, sai ka yi ka ta jawo mutane, kada Allah ta ga kaza, da Allah ba kai mamaki da abin gaza ba. To kamar shine annabi yake karantar da mu, ajaban li amril mu'min, kai mamaki ga al'amarin mummuni mai imani, saboda mummuni ne ke shi na ɗaya ke samu haka. Kai mamaki cikin al'amarin mummuni mai imani. Annabi ya ce inna amrahu, shi al'amarin mummuni mai imani, kullahu, dukkanin shi, dukkanin al'amarin shi, lahu, gare shi, shi mummuni, khairu, alheri ne. Dukkanin al'amari ne gare shi alkhairi ne, inji annabi. Kaga an ce dukkanin al'amari ne, kenan da alkhairi da sharri, da jin daɗi da ɓacin rai, ko ba haka ba? Duk gare shi dai alkhairi ne. Annabi ya ce walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, wannan bai kasancewa ga kowa in banda mummuni mai imani. Shine kawai al'amari ne yake alkhairi gaba ɗaya.
Mummuni mai imani ne kawai ke samu wannan. Dukkanin al'amari ne alkhairi ne. Kenan al'amarin mummuni mai imani yana kasan kuli-kuli ne. Kun san kuli-kuli? Shi na da bai. Duk inda ya faɗo, duk da daina. Wagga Hausa ina ga yara ba santa ba. Ya gani. To shi al'amarin mummuni haka yake, ko ina daidai na, ko ina faɗo riba ce. Annabi ya ce in asabatuhu sarra'u, in farin rai ya same shi, an ci riba. Kai, karatu an fahimta, ka san al'amarin ɗalibi ba inda ba daɗin da yake shi kamar ya fahimci karatu ne. Kuma haka ba, kan jin daɗi yake yi. Ƙur'ani an sa shi ga kai. Hadisai an fahimce su, kaza an fahimce shi, kaga akwai daɗi. Kasuwanci yana tashi akwai riba. Aure ya samu aure ya samu da yake so. Kaga duk abin farin rai dai iya same shi, annabi ya ce shakara, sai ga ya godiya ga Allah. To wannan godiya da ya ga Allah fa kana khairan lahu, ya kasance alheri ne gare shi. Diba abin da kake so Allah ya baka, sai ka yi godiya, to godiyar ta kuma ta za alheri gare ka. Saboda ƙara ma Allah zashi. Annabi ya ce wa in asabatuhu darra'u, in darra'u ta sama, ya ce darra'u talauci darra'u ne, rashin lahiya darra'u ne, bacin rai darra'u ne, duk wani abu wanda rayuwa ba ta so, bai da daɗi ga rayuwa, shi ake kira darra'u. To duk wannan abu da ya same shi musibu daban-daban, sabara, sai ga ya hankuri. To hankurin nan da yi fa kana khairan lahu, ya kasance shine alkhairi gare shi. Kaga in ba mumuni mai imani ba mai samu wannan. Wannan hadisi rawahu Muslim. Muna karanta hadisi guda ko? Na'am, ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mai yarda. Sauran minti 4. Muna magana tashi. Eh, ko a tsaisuwa. Ko mu ya gurguje. Ha? A zai fahimta ko? To gaskiya wanga hadisi, duk cikin hadisan da mun ka karanto, ina gan babu hadisi wanda yake da karatu mai yawa kamar wanga. A gurguje bari mu karanta da mu tashi akai ne wani sati. Yace lamma fiqila annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yan nauye ga annabi, ma'ana rashin lahiya shi ya nauyi. Ja'ala yatagashahu al-karabu, sai kasance abin da ke tallabe annabi shine damuwa, rashin lahiya. Ana cikin tsanani sai wani tsanani kuma shi karu, kaga ya tagashahu abin nan alkarbu, damuwa tana tallabe annabi wata bayan wata. To Fadima ɗaya ta tana zamne, faqalat Fadima, sai Fadima radiyallahu anha tace wa karɓa abahu, ya damuwa wadda take damuwar babana, kaito ya wannan damuwa da take damuwar babana, tana tausaya mai kenan. Faqala, sai annabi ya ce mata laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm, ai babanki daga yau ba wata damuwa da ke za zuwa ta samu shi, daga yau damuwa ta kare. Balamma mata, abin da ma annabi yake karantar da ita zai mutu, da ya mutu kenan damuwa ta kare. Dama ita duniya nan ne gidan damuwa, gidan bakin ciki, gidan wahala, wallahi nan ne duniya. Da ka mutu ko da ka mutu wahala ta kare, wallahi in dai mai imani kake, da ka mutu wahala ta kare, an kare. Dan saboda yanzu in ka samu da an saka cikin kabarin nan, to cikin ni'ima ne kake. Rayuwa bayan mutuwa cikin ni'ima ne kake. Kuma ana tayar da kai daga kabari, ni'ima wadda ka gani cikin kabari wadda za gani yanzu ta hita cikin kabari. Ana nan kuma wadda za gani gaba han gani, kuma haka na kuma rayuwa za ci gaba. Bakin ciki ya kare. Ka gani. To shine annabi ya ce mata babanki daga yau damuwa ta gushe mishi. Lokacin falamma mata, lokacin da annabi ya mutu, ya rasu, abin da wasu wasu a ce annabi ya mutu, ce kai waga kalma. Allah ya ce innaka mayyitun. Ka gani. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut. Ka gani. To lokacin da annabi Allah ya karɓi rayuwa tai, qalat, kuma sai ta ce ya abatahu ajaba rabban da'ahu, ya babana ya karɓi kiran ubangijin shi. Ubangiji ya kira shi kuma ya karɓi kiran Ubangiji. Ya abatahu, ya babana, min jannatil firdaus ma'awahu, aljanna firdaus ita ce makomarsa. Ya abatahu, tace ya babana, ila Jibrila nan ahu, zuwa ga Jibril za mu yin sanarwa, zuwa ga Jibril za mu kai ta'aziyyan mu. Mun sa annabi ko? Annabi shine shela, sanarwa, wane ya rasu.
To tace ba wanda ya kamata a yi mata ta'aziyya sai wa mala'ika Jibril. Kenan su duka ma ba za a yi musu ba, su cancanci ta'aziyya kamar da Jibril ya cancanci a yi mai ta'aziyya. Tace ya abatahu, ya babana, a ila Jibril nan'ahu, zuwa ga Jibril za mu kan sanarwar mutuwarsa. Falamma dufina, lokacin da aka binne annabi, qalat, sai Fadima tace radiyallahu anha, tace tabat anfusukum, rayukanku sun aminta, sun ji daɗi, an tahasu ala rasulillahi at-turab, kun sanya ƙasa ga annabi. Nan fa bayan an binne annabi ne, kuma dan san da babu tarar rasuwa cikin shari'a, wanda an waje Anas na dan Malik kawai yana nan waje saboda gidan annabi ne yake, yana cikin damuwa, kuma ga abin da ta faɗa gare shi. Tace shikenan rayukan ku sun ji daɗi, sun samu natsuwa, har kuka zuba ƙasa ga annabi. Ai yana da amsa da zai bata ko ba gaba, amma ya shiru, amsa bai bata ba, saboda annabi shi karantar, Allah ya umarni annabi ya karantar da mu, kun ba abin da dace ai kamar me, kamar ai mai haka yanda muka, amma saboda yana cikin juyayi kala bai ce mata ba, ta ƙara magungunan ta tayyata. To kun ga wannan hadisi sai mun komo akan shi, saboda irin abubuwan da sun ka faru, ha aka zo ganin annabi, har ga abin da annabi ya faɗa irin rashin lahiyar su yanda Allah ke linkayya ta, kuma har sirrin da annabi ya faɗa mata, saboda da annabi ya kiraye ta abin nan, Aisha ta ce mata annabi duk ga muna zamne fa, duk ga muna zamne, ga annabi yana kwance bai da lafiya, sai ga Fadima ta to, ta ce wallahi in ka tsinke Fadima tana tahe takati da ka sa annabi, saboda ita ce kawai ga tahiya irin ta annabi, tahiyar ta irin ta annabi guda ce. Annabi na ganin ta ce marhaba da ɗiya ta taho, babu wanda ya zauna kusa annabi sai shi, sai ita. Sai annabi ya ce ta karkato kanta, ta karkato kanta, ya mata magana, sai ga tana kuka. Ta an jima ya ce karkato kanki, ya mata magana, an ga kuma tana dariya. Abin mamaki, da dariya da kuka kai tsaye lokaci guda. Kaga kenan akwai magana da annabi ya mata. To insha Allah wani sati sai mu tashi akai, sai mu yi bayani dan nan mun ƙara minti 2, kuma gidan radio ake sai yawa. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Sai tafsiri na gobe insha Allah kamar yadda aka saba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.